الشيطان الرجيم. ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9. قل الله أعلم بما لبثوا، له غيب السماوات والأرض، أبصر بي وأسمع، ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك، لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه، ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا، ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin tsora tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda aka saba bayan kowace sallah ta la'asar a cikin wannan wata mai albarka, wata na Ramadan, wanda yau shine ini na bakwai hijira ta manzan rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya yi daidai da bakwai dai har yau ga wata na uku miladiya Isa ɗan Maryam 2025. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala muna jagoranci. Na muna cikin Suratul Kahfi, mun kwana daidai aya ta 28, ayar da Allah subhanahu wa ta'ala yake karantar da manzan rahama sallallahu alaihi wasallama cewa wasbir nafsaka, ka hankurtar da rayuwarka, ma'allazina yad'una rabbahum, da zama da waɗannan wanda suke bauta ga ubangijinsu, bil ghadati wal ashi, wanda suna bautar ubangijinsu sahi da marece. Allah ya ce yuriduna wajhahu, wanda suna yi ne domin neman yardar Ubangiji.
Sai Allah ya ambaci lokuta guda biyu wanda ba kowa ake samu ba yana ambaton Ubangiji wannan lokaci. Kaga bilgadati, bayan sallar subahin. Da yawa kaga idan aka sallar subahin wasu kwana suke yi, ba kowa gari batuwa da wannan lokaci ba bayan sallar subahin. Haka wal ashi, da maraice irin wannan lokaci, lokuta ne wanda ake tashi neman abinci. Kaga da ayi sallar subahin wani ya koma kwana, wani karkar yake ya tai zuwa neman abinci. Ba kowa ke samun dace ba ya zai yana zikirin Ubangiji wannan lokaci. Haka bayan sallar la'asar irin wannan lokaci, lokaci na shi ma na neman abinci. To shi yasa Ubangiji ya ambaci cewa su kowane lokaci ambaton Ubangiji suke yi. Sai Allah ya karantar da lokuta biyu masu tsada, bayan sallar subahin, haka bayan sallar la'asar. Allah ya ce kuma duk wannan ibada da suke yi, ambaton Ubangiji da suke yi, Allah ya ce yuriduna wajahu, neman yarda Ubangiji suke yi. To Allah ya ce irin wannan ka hankurtar da rayuwarka da zama tare da su. Allah ya ce wala ta'adu aynaka, kar ka tsallakar da idanunka daga barin su, ka tsinka abin nan, ka koma kallon wasu wanda ba su ba. Allah ya ce wala ta'adu aynaka anhum, kar ka tsallakar da idanunka daga barin su, ka ce wasu kake so gani tare da kai ba su ba. Allah ya ce turidu zinatal hayatid dunya, saboda nufin son rayuwar duniya. Allah ya ce wala tuti man aghfalna qalbahu. Allah ya ce kar ka yi da'a ga wannan wanda mun karɓa kanar da zuciyarsa an zikirina daga ambatonmu. Ma'ana duk wanda kaga baya ambaton Ubangiji, babu ibada tattare da shi, duniya ce a gaba gare shi, baya so a yi mai ambaton Allah ya ce, annabi ya ce, to irin wannan Allah na karantar da cewa kar ka yi da'a a kansa. Sai wannan aya ta karantar da mu ashe aboki makusanci, aboki makusanci na kusa, kar ka yi sake ka yi abuta da wanda duniya a gaba gare shi, ɗan duniya kar ka yi abuta da shi, wanda dai ba Allah tare da shi, ba addinin Allah tare da shi, shi kullum dai kai kawo ne duniya ce. To zama da shi kuma yana sawa kai ma a ka ta lalace. Da shi sana Allah ya ce wala tuɗi man aghfalna qalbahu, kar ka yi da'a ga dukkanin wanda mun karabkanar da zuciyarsa an zikirna daga ambatonmu, wattaba hawahu, wanda ya bi son ransa. Saboda inda mutum ya bar shari'a to za ga bai son ran shi ne yake. Allah ya ce irin wannan wa kana amruhu furda, al'amarinsa ya kasance halaka ne, al'amari ne tabewa ce, halaka ce. To kaga ko idan mutum ya biyar wannan shi ma sai ya zan halakake. Allah ya kare mu. To aya da za mu tashi akai, Allah ya ce wa qulil haqqu.
وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا.
To wannan mushrikai da suke yunkurin cewa manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya kori waɗancan sahabbai tare da shi, sai su zamna tare da shi, sai su yi imani da shi idan ya kori waɗance ne. To sai Allah saukar da ayat cewa ya hankurtar da rayuwa ta da zama tare da su. To malama sun ce wannan aya har Allah yana mayar da radina ga su waɗancan da suke so a kori waɗancan sahabbai, su su kasance su ne a tare da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa kurka karantar da su cewa al haqqu min rabbikum, wannan shine gaskiya daga Ubangijinku. Ma'ana wannan wahayi da Allah ya aiko ne da shi shine zance na gaskiya daga Ubangijinku. Da haka faman sha'a falyu'min, duk wanda ya ga dama yayi imani da abin da zo da shi. Kuma tsarin karantarwa na Ubangiji, karantarwa duka guda ce, ba za a keɓance wasu a ce da'awa tasu ce banda wasu ba. In dai duka bayan Allah kuke, to duk da'awa guda ce.
Na'am.
Duk abin da annabi ke karantar da ku yana karantar da su cewa an turo shi ne da tsara abu guda.
Ya karantar da ku matsayinku na al'ummarsa. Babu rarrabewa ce waɗanga ga lokacinsu, waɗanga ga lokacinsu. Duka shari'a bayani ake yi. Shi yasa kuke ga in lokacin sallah yayi, duka babu ruwan lokacin sallah da talakawa da wanda suke mawadata da masu mulki, duk lokaci guda ne ake yin ta. In azumi ya kama, kaga ba a cewa ga watan mawadata ga watan talaka, komi tare ne ake yi. To komi tsari na ibada haka ne. Shi yasa Allah ce ka karantar da su wannan shine gaskiya daga Ubangijinku. Wanda ya so ya yi imani ya karɓi wannan da'awa, a yi mu'amala tare da shi, tare da waɗanda yake gani ya yi su ko wanda yake ganin kaskantattu ne, a ci gaba da ibada tare. Saboda addini ba za ka nuna kahi wani ba, za ka nuna shi da kai da wani ba, za ka nuna alfahari ga wani ba. Duka abu guda ne ake so a kasance. Allah ya ce wanda ya so ya yi imani ya bi tafarkinka akan wannan tsari, wa man sha'a falyakfur, duk wanda ko ya so ya kahirta, ya butulce, ya ga cewa shi yayi kaɗan, yayi ƙarfi ya tsaya tare da su suna bauta Ubangiji kamar iri yadda su suke so. To shi Allah ce in suna son su kahirta, kamar can da Allah ya ce fama alaika Allah ya zakka, in mutum bai tsarkaka babu komai akan kai annabi, abin da dai an naka isar da sako. Allah ya ce inna atadna lil zalimina naran, amma sai dai azzalumai su sani. Allah ya ce mun yi tanadi ga wanda suke azzalumai. Allah ya ce mun yi musu tanadin huta, wanda wannan huta Allah ya ce ahata bihim suradiquha, katangin nan huta Allah ya ce suna kewaye da su, an kewaye su da katangin nan huta. Kan mutum yana cikin abin nan wani ɗaki, sai kuma ɗaki yana da abin nan bangaye masu tsawo, kuma an ɗebe ruhi misali. To kaga ya ce katangin ne ake kewaye da mi, ake kewaye da shi. To ko da an ba shi dama an ce ya hita, babu yadda za shi, saboda katangin ne tsawo gare su. To shi yasa ake siffanta 'yan huta cikin hutar da suke, sai Allah ce a haɗa bihim suradiquha, katangin na huta suna kewaye da su. Ko an ce su hita babu yadda za su yi, ba za su iya hita ba. Allah ya ce wa iya staghithu, kuma in sun ka nemi a agiza musu, saboda suna cikin wannan halin, sai su nemi agijin ruwa, su daga sauti, ya Ubangiji ruwa muke so, ya Ubangiji ruwa muke so. To sai a ce tai su shiga, a ba su dama shiga wasu ruwa. To ruwan da suke zuwa su shiga, sai su ga wannan ruwan ma ƙara hutar da suke ciki. Wannan ruwa sun yi musiba fiye da me, fiye da wannan huta. Shi yasa Allah ya ce ya tsufu da baina hawa baina hamimin anin, suna kai kawo, ya tsufu da baina ha, suna kai kawo baina ha tsakanin wannan hutar wa baina hamimin da ruwa na zahi. Allah ya ce anin, kuma su tsananin zahi. To da sun shiga wannan ruwa sai su nemi Allah inuwa suke so, inuwa suke so. Kaga kenan karama wannan hutar da ruwan, yanzu inuwa suke so. Sai Allah ya karanta da su cewa in taliqu ila ma kuntum bihi tukadzibun, in taliqu ila dhillin dhi thalath shu'abi la zalili wa la yughni min al-lahab, innaha tarmi bi shararin kal qasr ka'annahu jimalatun sufur. Allah ya ce ku tai zuwa ga abin da kun kasance kuna karyatawa, ku tai zuwa ga inuwa ga ta ce mai abin nan mai sukurwa uku. Allah ya ce ba inuwa bace, kuma ba ta wadatarwa daga harshen huta. To idan sun zo wannan inuwa sai su ga abin da ma take shehuwa ita wannan inuwa wata irin musiba ce, tare da ita akwai wata irin huta wadda abin da take shehowa tana jeho wasu mayya-mayyan ƙanƙasai, irin dai al'adar huta. Kun ga huta idan tana ɓaɓaɓakin nan, to tana hirkar da abin nan da take hirkasuwa na ɓaɓaɓa in tana yi. To Allah ya ce ita huta ta jahannama abin da take hirkasuwa yadda ka san soraye, innaha tarmi bi shararin kal qasr, tana jefowa da wannan tartsatsi yadda ka san soraye. Kai ƙarshe sai su ga abin da suke so a mai da su cikin hutar. La haula wala quwwata illa billah. Allah ka kare mu daga wannan musiba. To shi Allah ya ce wa in yastaghisu, idan suka nemi agiza musu, Allah ya ce yughasu, ana agiza musu ne bima inda ruwa kalmuhuli, yadda ka san narkakkar dalma. Ruwan yadda ka san narkakkar dalma su ne za a agiza musu da su, kuma dole ba makawa sai sun sha su. Allah ya ce suna aje wannan ruwa da huska. Allah ya ce yashwul wujuh, za ga wannan ruwa suna kwaye huska saboda bala'insu, saboda zahinsu. Wani wuri Allah ya ce kuma idan sun ka sha su, faqatta am'ahu, hanji gaba da suke ciccire musu.
Ruwan da sun sanya su da baki sun hada, sai su cire hanjinsu. Sai wannan musiba ne, Allah ka kare mu. To Allah ya ce bi'sa sharabu, Allah da kai ne ya ce bi'sa sharabu, tir da wannan abin sha, tir da wannan abin sha. A ce wannan ruwan zahi su ne abin shan bawa, ba makawa kuma sai ya sha su. Ya tajarra'uhu wala yakadu yusibuhu, haka dole ba makawa sai ya sha su. Yana kwankwada su, in ji Allah, dan wuta yana kwankwada wannan ruwa, wala yakadu yusibuhu, baya ma ko kusa ya iya hada su saboda bala'insu. Kuma dole ne, dole sai mutum ya sha, dole ne. Duk abin da Allah ya ce ma tir da wannan abu, ka sa abin nan ko muni shi ya yawa, muni shi ya girmama. Da isa sharabu, tir da wannan abin sha. Allah ya ce wa sa'at murtafaqa, wannan makomar Allah ya ce ta yi muni. Allah ya kare mu. Na'am.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار، من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور، يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس، ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا.
Bayan Allah subhanahu wata'ala karantar da mu lalakun mutane da makomarsu, Allah ya kare mu. Sai al'umma na biyu, mutanen kirki, Allah ya sa muna cikin su. Allah ya ce innal ladzina amanu, lalle wanda sun kai imani mummunai, wa amilus salihat, sun ka aikata aikin ƙwarai. Kai, Allah ya ce inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Allah ya ce mu ba mu lalata sakamako wanda sun kyauta aiki. Wanda sun ka kyautata aiki, Allah ce ba mu bata sakamakon su, ladar su Allah ce ba mu lalata ta, ba mu bata ta. Da Allah ya kire koran munan suratu Muhammad, Allah ya karantar da mu koran mu huɗu. To amma mu sani ba su kaɗai ba ne adadin koran mu aljanna. Mana kowace korama akwai koran mu tare da ita. Korama ta ruwa, korama ta zuma. Kaga wani wuri ya ce min zahabin wa lu'lu'a, na zinariya da kuma na lu'lu'i. Yuhallawna fiha asawira min fiddatin, cikin suratul insan, min fiddatin, kaga can na azurha. Shi yasa ko ne dan aljanna ana mai kala ado daban-daban. Tufafin da kasa yanzu ne an jima kana iya sake wasu, kuma sake wanda za ka yi ba wai tare da cewa su yi dauda ba ko su yi zuha, saboda cikin aljanna babu dauda, babu zuha, sai dai ka sake saboda jin daɗi. Yadda ka san cin abincin aljanna, shan abin shan aljanna ba wai yiwuwa ba ce, ci ne na jin daɗi. Yalla mun fahimta, ci ne na jin daɗi ba na wahala ba. Kuma cin da za ka yi, duk abin da ka ci yanzu da za ka ƙara ci ne sai ga kamar ya haɗa zu daɗi. Duka Allah ya tsara wannan ne domin bayansa mutanen kirki a aljanna, Allah ya sa mu ne. To shine Allah ya ce duka wannan ha tufafin da za a sanya musu da munda da za a yi musu ado da su, Allah ya ce za ka samu su kuma muttaki da suna kishingide fiha a cikin aljanna alal ara'iki, akan gadaje. Kaga jam'i na arika, ara'ik, ara'ik gadaje ne, suna da manci da sururun sarir. Kaga ce surur jam'i na sarir, sarir gado ne. To shi wanga ara'ik kamar irin abin nan kujerun Nana na saraki wanda kake iya kalan kwasa ko ka dago su zan kujeru, kuma suna iya zama mi gado. Mun gane ko? Shine arika. To ara'ik, wani wuri a ce ma sarir, amma na fiha sururun, kaga gadaje.
Jam'i na sarir. Da a karantar da ku aljanna kowane irin nau'in shahida akwai, kowane irin nau'in shahida. Kuma gadaje ana an ce ma gado, an ce ma arika, kar ka ɗauka gado dai irin wannan samfur da ka sani. Annabi ya karantar da aljanna akwai gadajen da duk inda kake so sai su yawo da kai, duk inda kake so za su yawo da kai. Shi yasa annabi da yake irin wannan bayani, akwai wani bakauyen balarabe sai ya mamaki, ya ce ya annabi Allah ba irin na duniya ba ne, komi na duniya ta su to hakan gane duk wani ɗan adam, duk wanda zai shiga aljanna. Annabi ya ce za ku shiga aljanna da tsawon baban ku zira'i nawa da annabi Adam? 60 ko 70? 60, tsawon zira'i 60, kamu haka ɗaiɗai har 60 shine tsawon ku, kuma ka diba girman da za a yi maka. Annabi ya ce kuma kowane shekara 33 shekaran Annabi Ibrahim ali abin nan annabi Isa alayhi salam. Kuma annabi ya ce za ku shiga da zalaka da daɗin murya da zaƙin harshe da fasaha ta annabi ko annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma ni'ima ce wadda ba ta ƙarewa, yanda an ka yi ka matashin na haka ne za ka dawoma, ba za ka tsufa ba, saboda babu tsufa aljanna. Duk abin da ka san nan duniya akwai shi, to babu kishe shi aljanna. Kaga yuwa tana da kishiya ƙoshi ko? To nan na akwai kishiyoyi, abu kishiyoyin juna can guda guda ne. Ni'ima ce babu rashin ni'ima. Da abin nan samartaka ne babu tsufa, samu ne akwai babu dishi, daɗi ne babu rashin daɗi, hutu ne babu wahala. Duk abin da ka sani nan akwai yana da kishiya, to can bai da shi, babu wahala aljanna. Kuma duk abin da sai dai a ma misali da abin da ka san da shi nan duniya. Ya ce maka ruwa ka san ruwa, amma suna da bambanci. An ce ma madara ka san madara, suna da bambanci. Duk abin da an karanta da kai aljanna, to saboda nan ka san shi ne, sai a yi maka misali da shi. Ka san da suna ne kawai, amma kama ba ɗaya ba ne. Shi yasa da Allah yake bayanin magarya, aljanna akwai magarya. Fi sidirin, haka ne ko? Haka ne. Ana batun sidirin magarya, ai magarya ma akwai. Ya sun ce haɓa annabi Allah ya magarya, magarya kuma cikin aljanna ana batun kayan jin daɗi. Sai annabi ya ce wasu to da sidirin mando da Allah ya ce, ka dibi yanda Allah ya ce mando da Allah ya ce, ai an dakushe ta, bata da kaya, ma'ana magarya da bata da kaya. Annabi ya ce duk wurin kaya nan ba ka san ita magaryan da yake ba, akwai ƙauye gare ta ko? Annabi ya ce ita magarya ta aljanna duk inda kayar ta take to ɗayan itace ne annan, ba ta da kaya, ba ta da kaya, ba irin ta duniya, ta ba matan na duniya, sai dai suna kawai saboda ka san shi. To shine Allah ya ce muttaki'ina fiha alal ara'iki, suna kishingide a cikin aljanna alal ara'iki akan wannan gadajen, ma'ana arika. Allah ya ce ni'mat thawabu, kai ma dalla da wannan sakamako. Allah ya ce wa hasunat murtafaqa, Allah ya ce kuma hasunat ta kyautata wannan murtafaqa makoma, inda ɗan adam zai zama ya huta. Ai Allah ya ce an kyautata wannan. Amma kaga su ƴan huta an ce mi wasa'at murtafaqa, wannan makoma Allah ya ce ta yi muni. Amma su yan aljanna Allah ya ce wa hasunat murtafaqa, wannan makoma Allah ya ce an kyautata ta. Allah ya kyauta makoman mu. Na'am.
واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا.
To kaga bayan kissa Ashabul Kahfi, wannan ita ce kissa ta biyu. Na daga cikin ƙarin da Allah ya ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam akan abin da su mushrikan Makka sun tambaye shi. Kaga cikin abin da sun tambaye shi, kissoshin da sun tambaye shi, ba su tambaye shi kissa wannan ƴan uwan juna ba. Wanda wasu maluman tafsiri sun ce su wannan da za mu kissa su wa da ƙane ne, wa da ƙane. Allah ya kaddare babansu ya rasu, to gadan su da an ka ba su sun ka gada. To shi guda daga cikin su Saboda musulmi ne, yana da imani, sai ya ta saya wannan dukiyar tasa cikin gina addinin Allah, ya ta saya dukiyar ta cikin gina addinin Allah, domin Allah ya jarabe shi sai dukiyar ta ƙare. Shi ko wannan wansa sai sai gonaki biyu. To shi ma da Allah ta jaraba shi, sai wannan gonakin duk abin da ya sa haɓaka yake yi, duk abin da ya sa haɓaka yake yi, har ya kasance yanzu gonakin nasa ma suna cikin gonakin da ake nunne da su cikin garinsu. Duk wani nau'in ɗayan itace babu kalar da babu. Allah ya arzikta shi da ka shigo wannan gonakin ka san Allah ya wadatar da shi. Ashe shi ma jaraba shi ne Allah zai yi, saboda duk abin da kaga Allah baka jarabawa ne, in kaga Allah bawa ne. Ashe da ba su shine Allah ya ce wa darib lahum, ka labarta gare su masalo abin nan, masalo rajulaini ko?
Na'am.
Masalan rajulaini, misali wasu mutum biyu, ka buga musu wannan misali na mutum biyu ƴan uwan juna. Allah ce ja'alna li ahadihima jannataini, mun sanya ga ɗaya daga cikin su, Allah ce mun sanya mai gonaki guda biyu. Wannan gonakin Allah ya ce mina anabin, na inabi, rezon. Allah ya ce wa hafafnahuma bi nakhlin, kuma mun ga zagaye wannan gonakin da dabinnai, ko ina ga inabi ga dabino. Allah ya ce wa ja'alna bainahuma zar'an, sai mun ka sanya tsakanin su kuma zar'an, kowace irin kalar tsiro, kowane irin kalar ice ga sunan. Na an keɓance dabino ne da anab rezon, an ambace su saboda mahimmancin su, in gane ko? Tare da cewa ba su kaɗai ba ne, gashi Allah ya ce abin nan ko ina mun zagaye su da abin nan itace daban-daban da tsiro daban-daban. Allah ya ce kiltal jannataini, kai wannan gonaki guda biyu da ake baku labari, Allah ya ce atat ukulaha, kai sun ba da abincinsu, sun ba da abincinsu. Allah da kai ne ya ce wannan gonaki sun ba da abincinsu. Da za ka zo kenan ya za ka gansu. Allah ya ce kai walam tazlim minhu shay'an, cikin wannan gonakin ba gonar da ta zalunce shi da wani abu, ba gonar da ta zalunce shi da wani abu. Kenan komi ya hito, duk abin da ya sa ya hito, kuma ya linka ya ba da ɗiyan hede na kake zato. Allah ya ce wa fajjarna khilalahuma naharan.
وفجرنا
To kaga duk yanda akwai itace ga tsiro ga shibiku kala kala, in babu ruwa kuma akwai tawaya. Allah ya ce to wannan gonaki yanda suke cike da abinci kuma ga ruwa, shine wa fajjarna, kuma sai mun ka kece khilalahuma tsakiyar gonar naharan, ko ina ga koramu nan, ma'ana mun ka barkike da ruwa cikin gonaki, ko ina ga ruwa nan, ko ina ga ruwa nan. To bayan wannan ma gonaki sai Allah ya ce
وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا، أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا.
To bayan wannan gonakin da suke cike da abinci, ashe ba su ɗaya ba ne. Allah ya ce wa kana lahu samarun. Wasu maluma suna fassara wannan samar, ma'ana bayan wannan dukiya ta amfanin gona yana da wata dukiya daban. Wasu ce wa kana lahu samarun, duk yanda an ka ambata ma ɗiyan itace, duk yanda an ka ambata ma kalolin itace cikin wannan ayar, to akwai wasu wanda ba wannan ba ma, duk yana da. Kenan duk dai abin da Allah ke ba masu gonaki Allah ya bashi. To maimakon ya yi godiya ga Allah, Allah ya ce faqala li sahibihi, sai ya faɗa ga abokinsa, ma'ana ɗan uwan nasa, wa huwa yuhawiru, yana muhawara da shi, yana hira da shi, tattaunawa, ba muhawara ta arziki ba, hira ta arziki ba. Maluma sun ce muhawara da yake yi da shi aibanta shi yake, yana goranta mishi, yana walakanta shi, yana gaya mai magunguna, wai kai a baka dukiya kawai, kai ka ka mutane imani, duk ka bi dukiya wai ka ta sawa, ka ta sa a cikin wai kai mai addini. To yanzu gashi, yanzu mi gare ka? Yanzu mi gare ka? Shi na ta aibanta shi wai saboda ya saya dukiya ta cikin hanyar Allah. Irin yadda ake yanzu rayuwa, an ga kana da ƙoƙari cikin addini, kana ka liƙe shago ka to wajen tafsiri, ka liƙe shago ka to makaranta, ka in za a ba da gudunmuwa ga kasa, ashe wani shi a nan ka ta bashi takaici. Sai kai kana da hankali, har ya kasa hankuri wata ne ta talaka, sai kai kana da hankali ko? Ai kai baka da hankali, kana da hankali, ka bar zuwa shago, ka bar zuwa cin kasuwa, ka bar zuwa komi, Kana ta biye da malumma, ko su inda suna da shago na an ce maganin su za kai tsaya za su suna da gani. Wallahi in kana da ƙoƙari cikin addini malam, to wallahi sai ga mutum ya zo maka wa, sai ga mutum ya zo maka kamar hira ta arziki, wai dai ya dan nuna ma wanga abuwa wani ya kamata ka rage wanga abu da kai ya kamata a kiyaye abin nan. To ba kai ba, ko malamai ana ce ma haka, tunda so da ya mutum ya tare mai ce mana wani wa'azuka sun yawa da Allah a rage.
Inna lillahi wa inna.
Wallahi a rage, wa'azuka sun yawa, wa'azuka sun yawa.
Amma banna ba ta yawa ba.
To ɗabi'a ce ta ɗan adam, ɗan adam haka ne yake, ɗan adam haka ne yake. Iya kana da ƙoƙari cikin addini, to maimakon ya ƙarfafe ka, a ushe kaza shi ya ce kaiwa ne bayan yawa, bayan yawa. To shi ne yake faɗa ɗan uwansa, yake aibanta shi, gashi duka sai ya duke ka cikin addini, duka ka duke ka cikin taimaka ma ƴan uwa, kai mai tausayi, kai mai addini. To shi ne muhawar da yake yi da shi. Allah ya ce cikin muhawar da ma yake faɗa da shi, ya ce ana aktharu min kamalan, kadiba yanzu ai ka kuɗi, kadiba kuɗin da gare ni, yanda ni ne sayya kuɗi na, inda na sayya su, kadiba dukiyar da ta jawo min. Kuma in an komo ɓangaren mutane, al'umma, wa azu na fara, na hika mataimaka, na hika yawan mataimaka. In yanzu ni ce ga abin da ka so a yi min, za ga tawaga guda wurin nan. Na hika dukiya kuma na hika al'umma. Abin da ke nufi kenan, ya yi shewan dukiya kuma ya yi shewan al'umma. Sai shi na nuna mai, to kai yanzu mi gare ka, mi gare ka, ai duk ga ka yanzu babu komi, wanda ma ka taimaka ma ina suke, duk sun shayi maka. Allah ya kare mu. Allah ci gaba ya ce.
ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا.
To wannan ha ba da wasa ba ne yake yi. Wannan muhawar da yake yi da dan uwansa malam. Maluman tafsiri sun ce kamar yanzu a ɗauka wajen gona ne suke, ba a shiga cikin gonaki ba ne. To yanzu ya ƙara karantar da shi abin da faɗa ma ba wai ƙarya ba ne, ba sha ta faɗi ba ne, haka ne, na hika dukiya, na hika al'umma. To nan da Allah ya ce wa dakhala jannatahu, ya shiga gonarsa, ma'ana an ce hannun ɗan uwansa ya jawo. In kana tantama zo mu gani, ya jawo hannunsa. Tunda talaka ne, mi wata daraja gare shi, ya jawo hannu ne ce to mu ta gani. Shi ne Allah ya ce wa dakhala jannatahu, sai ya shiga gona tai, shiga gonar da ya hada dan uwan shi ya jawo dan shi kare mai alfahari, ya nuna mai abin da gare shi. Allah ya ce wa huwa zalimun li nafsihi, yana mai zalunta kansa.
Gaskiya.
Ya zalunci kansa, saboda alfahari ga wani, nuna kahi wani, zalunta kanka ne. Ya zalunta kanka ne. Ka nuna kowa bai kai ba, kai ne a wani, ka zalunci kanka.
Gaskiya.
Ka nuna kowa sakati gare kai ne kawai adda ƙoƙari, wannan ka cuci kanka. Dan Allah ya juyo jaraba gare ka sai ka ramma kanka. Wasu haka wasu 'yan kasuwa suke, da ka tashi magana abin da sasuwa na sakaci gare su, mun sha kwatanta musu hawa na, mun sha kwatanta musu hawa, abin ga hawa a hankali da aka yi, mun sha kwatanta musu, amma ga sunan. Allah na tuba kai in ba da zamu tsohin kanuna ba mun abin ga again ganin suke duba da shi ce kawai su waɗancan duka sakacin su ne yasa duke ta ƙare. Kaga mai wannan ɗabi'a ya zalunci kansa. To shine Allah ya ce abin nan A wa huwa zalimun nafsi, na kuma bayani.
Qala ma azun. Na'am.
Allah ya ce wa huwa zalimun li nafsi, yana mai zalunta kansa. To daga cikin abin da yake nuna mai da ya shigo gonar, yana nuna mai gonar. Ka san in kana da addini kana da basira, in mutum na irin wannan sabbatu baka abin nan, baka abin nan kin shi, baka tamsa mai hiya duk kare. Sai ka sako mai aya ka bare shi.
Shikenan.
Ya zube. To shi ne yana ta guda mai ya ce to ga gani, ya jawo shi ne, ya jawo shi ne da kari, di ba ga gani, duk di ba gani, duk di ba gani, duk di ba di ma'aikata can, duk di ba shi jawo shi a haita.